Wancan labarin mun tsaya ne inda Sultan ya yaudari ɗaya daga cikin ɗalibansa, kuma gashi kusan gabaki ɗaya ɗalibansa suna son kasancewa tare da shi ba tare da sun san ainihin halinsa ba. Nan ne inda muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Haka Sultan ya maida wannan matan, ya zama na ba abin da yake musu face yaudarar su. Kuma duk da haka bai tsaya iyaka nan ba, kusan kullum in ya je makaranta ba abin da yake yi face ƙoƙarin jawo wata yarinyar. Sannan baya kuskura ya faɗa musu abin da yake son ya cimma face ya tabbatar da ya shiga cikinsu, wanda duk maganan da ya fito ya faɗa musu ba za su taɓa kallon maganan a baibai ba. Akwai matan da dama ba su yadda ya shawo hankalinsu ba, amma duk da suka kai da kulawa, Sultan tsallaka wannan kulawar yake, tamkar ya yi musu asiri. A hankali a hankali ɗakinsa komawa ya yi tamkar wajen ɗaukan darasi na kowace ɗaliba. Wasu har kayan taɓawa suke kawo mai idan za su zo, wasu kuma sun zama tamkar 'yan aiki a gidan, su ne suke wanke-wanke da shara. Wata rana yana aji yana koyarwa, a ranan yana yi musu wani darasi na lissafi mai wahala. Lissafin ya matuƙar rikitar da kowa na ajin. Dalilin haka ya sa ba kowa ne ya fuskanta ba. Akwai wata da ake kira da suna Mariya, ta kasance ba ta magana a aji, kuma tana da kunya matuƙa ga nutsuwa. Ita ce ta ɗaga hannu take tambaye bata gane abin da aka koyar ba. Ta ce ko zai ƙara musu bayani. Sultan murmushi yayi, sannan ya juyo suka haɗa ido, sannan ya buɗe baki ya ce karki wani samu matsala. Wannan lissafin ya kasance mai wahala ne. Shi ne dalilin da ya sa baki gane shi yanzu ba, amma saboda rashin lokaci yanzu in an tashi daga makaranta za ki iya zuwa sai in koya miki. A nan ne zan samu nutsuwar da zan koya miki shi, wanda za ki fahimce shi sosai. Mariya ta ji shi, ta ce to ba matsala, amma bata kawo komai a kanta ba, saboda tana jin labaran yadda kusan kowace mace idan abu ya gagare ta take zuwa wajen sa ya taimake ta, saboda ta kasance tana matuƙar son ta ci maki sosai a lissafin. Bayan an tashi daga makaranta, Mariya ba ta tsaya a ko'ina ba, sai wajen Sultan. Bayan ta ƙarasa gidan, ta ƙwanƙwasa ƙofa, Sultan yana buɗe ƙofa ya ga ita ce, murmushi ya yi, sannan ya ce ta ƙaraso ciki. Kamar kin san ke kaɗai nake jira. Bai kai ta ko'ina ba, wani kan benci ya kai ta, inda yake tattare da wasu takardu. Ita kuwa Mariya ta samu guri ta zauna, tana jiran su zo su fara darasi. Yana zuwa ya samu guri kusa da ita ya zauna, sannan ya buɗe littafi, ya buɗo wajen lissafin da yake son zai koya mata. Da farko ya fara mata bayani ɗaya bayan ɗaya, daga ƙarshe ya shigo da wasu maganganun da ba ma a cikin lissafin yake ba. Sannan ya matso kusa da ita yana ƙoƙarin taɓa ta. Mariya matsawa ta yi, gabanta yana waɗuwa, saboda tunda take a rayuwanta ba wani namiji da ya taɓa mata haka. Sultan bai tsaya ba, ya ci gaba da faɗa mata wasu maganganu a hankali a hankali yana zuwa kusa da ita. Da ya ga dai Mariya ta ƙi sakin jikinta, buɗan baki ya ce mata, haba, karki wani damu, wannan ba wani abu ba ne, komai zai tafi daidai. Ita ma haka ya samu nasara a kanta, inda ya lalata da ita ba tare da san ranta ba. Bayan ya gama abin da zai yi da ita, da ya ga Mariya ta damu sosai, zuwa ya faɗa mata wasu maganganu wanda a tunaninsa za su kwantar mata da hankali. Ce mata yayi, karki wani samu damuwa, takardun jarabawanki za su yi kyau, na ɗaukan miki alƙawari. Wannan maganganun da Sultan ya faɗa mata yawo suka koma yi mata a ƙwaƙwalwa, wanda ya zama na dai inda ta samu waje ta zauna ba abin da take face tunani. Shi kuwa Sultan da abin ya ci gaba ma, da akwai wani hotel da ke kusa da makarantar, zuwa ya kama ɗaki a can, wanda ba abin da yake face lalata ɗaliban makarantar nan. Haka komai ya ci gaba da faruwa ba tare da sanin Sultan, ƙarshensa ya kusa zuwa. Su kuwa wannan ɗaliban, saboda abin ya fi musu jiki, a gida nunawa suke za su je gidan ƙawayensu karatu, amma su wuce su tafi wajensa. Yaran nan da sun fito ba sa tsayawa a ko'ina face wannan hotel ɗin cikin ɗakin da ya kama. Shi kuma dama yana can yana jiran su. Hakan da suke kullum ya zame musu jiki, saboda ya san sun riga da sun kamu da abin. Sannan yana masa ƙarairayin cewa zai sa kafatanin takardun makarantar su su yi kyau. Bayan an ɗauka satuttuka, ɗaya daga cikin ɗaliban nan suna kicin ita da mahaifiyarta tana taya ta girki. Ba su wani jima ba suna aikin tare, kawai wannan ɗalibar ta fara rashin lafiya. Ajiye abin da yake hannunta ta yi, ta riƙe cikinta. Ba ta yi wata wata ba, ta nufi banɗaki da gudu. Amai ta je cikin banɗakin ta kama yi, hannunta yana rawa. Mahaifiyarta ce ta buɗe baki ta ce, me yake damun ki ne? Mahaifiyarta ta sa hannu ta taɓa ta, ta ji jikinta ya yi matuƙar ɗaukan zafi. Ya na ji jikinki yana zafi, me yake faruwa? Maza maza je ki shirya, za mu tafi asibiti yanzu. Bayan sun je asibitin, mahaifiyar yarinyar nan da ke cikin ruɗani ta tsaya tana kallon likitan nan lokacin da yake gwada ta. A nan ne ta je aka yi mata test. Bayan likitan nan ya gama gwaje-gwajensa, fitowa ya fuskarsa da alamun damuwa, sannan ya kalli mahaifiyarta ya ce, mama, idan ba matsala ina son za mu yi magana da ita a cikin sirri. A'a likita, ni ɗin mahaifiyarta ce, don haka ba abin da za a ɓoye min. To mama, tunda kin faɗi haka ba matsala. Nan ne inda ya buɗe baki ya ce, a bincikensa da ya yi ya gwada mata cewa tana da juna biyu. Take idon mahaifiyar yarinyar nan ya rikide ya koma cikin damuwa. Yanzu ciki ne da ke? Sannan likitan ya ƙara buɗe baki ya ce, mama, a bayanin da na gani a nan, ɗanki tana da juna biyu har na tsawon wata 2. Wannan maganar da ya faɗa mata, ji dai kamar tsawa ta sako mata a kai. Matsawa baya ta yi, ta jingina da bango, sannan ta juyo ta kalli yarinya. Yanzu a ce ciki ne da ke?
To waye ke da alhakin wannan? Yarinyar nan ba tare da ta yi wata gaddama ba, buɗe baki ta ce Sultan ne. Da mamansa ta tambaye ta waye Sultan, cewa ta yi wani malamin makarantarsu ne da ya zo bautan ƙasa. Mahaifiyarta cewa ta yi, wuce mu tafi makarantar. Ta ɗaya ɓangaren kuma, ita ma Mariya ji da jikinta ya canja, inda ya zama na ba ta iya yin komai ba ce ta kwanta. Wata ran da tsakar rana, ta je bayan gidansu domin ta ɗebo ruwa, take amai ya yanke mata. Dama tare da ƙanwata take, tuni ƙanwata ta tafi gida ta kira babansu, inda ta je ta samu babansu take faɗa musu ga yaya can tana can tana amai. Mahaifinta maza maza yayi ya ta taho wajenta, yana zuwa tarar da ita yayi a kwance, ɗaukan ta yayi, bai tsaya a ko ina ba sai a asibiti. Shi ma dai haka wannan baƙin labarin ya riske shi. Mariya tana ɗauke da juna biyu. Yana tambayan ta wane ne ya yi mata? Cikin kuka da dana sani ta buɗe baki ta ce malamin makarantarsu ne. Mahaifin Mariya buɗan baki ya ce wannan yaron sai ya yi dana sani a rayuwarsa. Ɗaya daga cikin yaran da ya lalata da ita, ita ma haka abin ya faru. Ɗaya bayan ɗaya haka juna biyu ya ta fito musu. Sannan duk wadda ta buɗe baki ba sunan da take kira face Sultan. A rana ɗaya iyayen yara mutum huɗu ne suka zo makarantar. Ko baka fatanin su ƙorafi ɗaya ne ya kawo su. Kuma sun yi shiru suna jiran a ba su amsar su. Samun principal suka yi suna magana, ta yaya za a ce haka ta faru a makarantarta? Shugaban makarantar nan bata wani jira ba, ta sa aka turo mata Sultan cikin ofis ɗinta, ta faɗa mai abin da ake tuhumarsa, sannan ta kirawo iyayensa, ta faɗa musu halin da ake ciki. Bayan iyayensa sun ƙaraso, sun yi matuƙar mamakin abin da ya faru. Daga ƙarshe mahaifin Sultan ne ya buɗe baki ya wata magana, saboda ganin yana da kuɗi, cewa iyayen yaran nan yayi su yi haƙuri za a shawo bakin matsala. Cikin gaggawa ba tare da sanin mahaifin Mariya kuwa ya kasance babba ne a cikin 'yan siyasa. Buɗan baki ya ce, kai a iya tunaninka wannan abun akan kuɗi ne? To idan baka sani ba, na riga da na shigar da ƙararsa a can ofis ɗin NYSC. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, aka dakatar da Sultan daga bautar ƙasar da yake, aka kore shi baki ɗaya, sannan aka kama shi, aka kai shi kotu. Nan ne inda aka zo ana ta shari'a. Bayan an tabbatar da gaskiya, take aka tura shi gidan kurkuku, inda ya je zai ɗauka shekaru a can kafin ya fito. A cikin wannan prison ɗin kuwa, Sultan ya samu damammaki na lokuta da dama wanda yake tuna mai irin kuskuren da ya aikata a rayuwarsa. Ya yi matuƙar da na sani matuƙa, kuma nan ne inda ya fuskanci ba komai ne a rayuwa kuɗi ke yi ba. Shi kuwa a gida, sanadiyan wannan hukuncin da aka yanke wa Sultan, mahaifinsa ya kamu da hawan jini. Bayan hawan jinin nasa ya yi tsamari, ta sanadiyan hakan har sai da ya sanadiyar salwantar rayuwarsa. Mahaifiyarsa ta yi kuka sosai na wajen rashin mahaifinsa. Duk lokacin da ta zauna, faɗa take, wannan shine dalilin da yasa nake cewa ka kula, amma yanzu ga rashin jin ka abin da ya jawo ma. Ka salwantar da rayuwanka, ka salwantar da mahaifinka. Bayan ya ɗauka shekaru ya fito, yana fitowa ya zo ya tarar mahaifinsa ya rasu. Sultan ya yi matuƙar baƙin cikin jin hakan tare da yin nadama a rayuwarsa. Su kafatanin ɗaliban nan da ya yi lalata da su ba wacce bata haihu ba. Wannan shine Allah ya raba mu da aikata da na sani. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.